الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya maido rayuwarmu a wannan lokaci domin ci gaba da karatun wannan littafi mai suna Umdatul Ahkam na shehin malami Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah maɗaukin sarki ya jikan shi da rahama. Littafi da muka saba karantawa a wannan masallaci da ke nan cikin tasha a nan Caduwa a bayan magariba, ko in ce tsakanin magariba da isha'i kowace alhamishi. Insha Allahu muna nan cikin babin nan na wanda malam ya samu suna da babul gusul minal janaba, babun wanka na janaba. A cikin wannan babi mun karanto hadisi na 32 ne ko? Hadisin Abdullahi dan Umar. Kenan yau za mu tashi, ni a nan na 32 ne za mu tashi. Za mu tashi hadisin Ummi Salama, wanda ya ce an Ummi Salamata zaujin Nabi sallallahu alaihi wasallam qalat. Hadisin an karɓo shi daga Ummu Salama, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce, a ƙa'ida ta Larabci mace ana ce mata zauji, namiji ana ce musu zauji. A yaren malaman rabon gado su suke bambancewa, sai su sa ta marbuta ga mace domin a gane wannan ta'ul mu'annas ce, sai a ce zaujatu, namiji sai a ce zauju. Amma a ƙa'ida ta Larabci kowa yana ɗauka wannan sunan, ana ce mace zauj, ana ce namiji zauj. Kun ga gashi an ce an Ummi Salama, an karbo daga Ummu Salama, sai aka ce zaujun nabi, matar Annabi, ba ce zaujatun nabi ba. Kun gani kenan yana ɗauka kowanne. Qalat, ta ce, ja'at Ummu Sulaim, Ummu Sulaim ta zo, imra'atu Abi Talha, wato Ummu Sulaim ta zo, ita ce matar Abu Talha. Ita Ummu Sulaim ita ce ake ce ma Ar-Rumaisa, Rumaisa'u, ita ce wadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna lirrumaisa baitan fil janna. Lalle wannan mata Ar-Rumaisa'u tana da wani irin kankareren gida a gidan aljanna. Wannan ita ce Ummu Sulaim. Wannan Ummu Salama matar Annabi ce, ita wannan Ummu Sulaim mata Abu Talha ce ita kuma. Wato sun zo da wata kissa wadda take da ban mamaki, wadda ba mace duka za ta iya wato gudanar da abin yadda ya faru ba, kuma ba mace duka za ta iya jimre ma abin ba. Mata ta zamana tana jiya ɗa, ɗa ya mutu a ɗaka, kawai ta ce ma 'yan gidansu kawai wanda ya gaya ma miji, ita a barta. Ta zo ta maɗannan ta adana ɗan nan ta aje shi, mijin ya zo kuma ya tambaye ta yaya yaro da jiki, ta ce jiki yaro yanzu ya fi natsuwa ma da da. Bayan fa yaron ya rasu, kuma har ta yi ado ta yi kwalliya har ya kusance ta suka yi kwanan arme tare da ɗan ya rasu. Sai daga baya sai ta ce mishi ina son in tambaye ka, idan mutane suka yi aro wurin wasu mutane, waɗanda aka yi aro wurinsu in suka nema a maida musu aro, a maida musu? Ya ce yi ƙwarai za a maida musu. Ta ce to ka yi haƙuri, Allah da ya baka ɗan nan ya amshi abu ne. Sakamakon wannan jumriya da ta yi da haƙurin da ta yi, da ya je gaya ma manzon Allah, ya ce ba ki gaya mini sai da kika bari na shiga cikin janaba kaza kaza ki gaya mini. Sai ya je gaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce kun yi kwanan arme? Ya ce i. Ya ce to Allah sa albarka ciki. To wannan ɗan shine aka ce ya yi ya guda tara dukkan maharratan Qur'ani ne dukkaninsu. To wannan shine ita ce Ummu Sulaim. Yanzu da Allah mace duka za ta yi haka har gobe ba sai an gaji da bata magana ba. Ki yi haƙuri wanci Allah ne ya karɓa, ku yi haƙuri, yi haƙuri, ki bar ma Allah, ta yi ta lallashinta. Amma ku gani ita ta ce ma 'yan gidansu kan wanda ya ga mijinta a bari ita za ta gai. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata wannan matar tana da wani irin ɗaki a gidan aljanna, ƙanƙarere gida a gidan aljanna. To ita wannan Ummu Sulaim ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, faqalat, sai ta ce ya Rasulallah, ta ce ya manzon Allah, inna Allah la yastahi min alhaq, lalle Allah ba abun kunya ba ne gare shi game da gaskiya.
Kenan game da yin gaskiya ko faɗin gaskiya ko aikata gaskiya, babu magana kunya a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Shikenan ta ce hal alal mar'ati min guslin, shin akwai wanka ga mace idza hiya ihtalamat, idan ita ta yi maholki? Shin mace in ta yi maholki za ta iya wanka? Faƙalar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah cira da mun Allah sabbata gare shi ya ce na'am, ya ce i idza hiya ra'atil ma, idan ta ga ruwa, bi ma'ana idan ta yi inzali ta fitar da mani, to za ta yi wanka in ta yi maholki. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ya rawaito shi, al-Imam Abu Dawud da Imam Tirmidhi da Imam Nasa'i, Ibn Majah ya fitar da wannan hadisi, Imam Al-Baihaqi ma ya fitar da wannan hadisi. To kun ga wannan hadisi, wato abin da yake gudanar mu da shi, ita wannan mata ita ce ta zo ta yi ma Annabi tambaya, shin idan mace ta yi mafalki za ta iya yin wanka? Mafalki irin yanda namiji yake yi, namiji zai iya yin mafalki yana saduwa da mace, haka ita ma mace za ta iya mafalkin wani namiji yana saduwa da ita. To shi da ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shin za ta yi wanka? Kuma kun ga tambaya ce mai nauyi, tunda tambaya ce mai alaka da al'aura. Kenan tunda tambaya ce mai alaka da al'aura, dole sai ta yi wata togaciya, ta yi wata dubara kamun ta isar da tambayarta. Shi yasa sai ta fara kawo da cewa inna Allah la yastahi min alhaq, ba wani abun kunya ba ne a wurin Allah in dai gaskiya ce. Kenan in dai gaskiya ce, to babu wani abun kunya a wurin Allah. Saboda haka kenan sai take son ta nuna ita ma za ta faɗi gaskiya, za ta yi tambaya ne. Wannan kuma shi ke sabke adawa ko shi ke sabke zargi a wurin mutane. Lokacin da ka zo za ka yi wata tambaya, to tambayar tana da alaka da wani abu wanda in mutane suka ji shi sai su ji kamar ko baka kyauta ba, ko ka yi batsa, ko ka yi wani abin da bai dace ba. To sai ka fara kawo cewa to duk da dai shi musulunci ba wani abun kunya ba ne, abin da muka sani za ka iya tambaya, shine malam nake da tambaya game da kaza. Ina fata an gane. Kaga ashe sai da ta ɗarme bakunan mutane da cewa ba fa abun kunya ba ne tunda tambayar gaskiya ce. To shine ita wannan Ummu Salama ta fara yin irin wannan tambaya, ta zo da tambayar ta a gaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To shine abin da za mu ɗauka na darasi a cikin wannan hadisi, shine malam ya ce annal mar'ata alaiha al-ghuslu hina tahtalimu, lalle mace tana da wanka idan ta yi maholki. Yace iza unzilat ko iza anzalat, idan ta riga ta sabkar da ko ta fitar da mani, wa ra'atil ma, kuma ta ga ruwan. Kenan lokacin da mace ta yi mafalki kuma har ta yi inzali ta fitar da mani, to wannan lokacin to za a yi wanka. Ashe kun ga shi maholki yana da bambanci da saduwa. Idan namiji ko mace ya yi maholki na saduwa, idan bai fitar da mani ba babu wanka. In mace ta yi maholkin wani namiji na saduwa da ita, idan ta falka ta ji ba abin da ya fito mata, to shikenan ba za ta yi wanka ba. Idan namiji ya maholki yana saduwa da wata mata, idan ya falka in ba abin da ya fito mushi, to ba zai yi wanka ba. Saɓanin saduwa, ita kuma saduwa lokacin da aka sadu tsakanin mace da namiji, ko da an fitar da mani ko ba a fitar da mani ba, za a yi wanka. Kun ga bambancin kenan. Za a yi wanka kamar yadda za mu gani a wani hadisi a gaba. To wannan shine. To daga cikin darasin da za mu ɗauka kenan shine, sai kuma malam ya ce darasi na biyu, ya ce annal mar'ata tunzilu kama yunzilu rajulu, wato ita ma mace tana fitar da, tana inzali kamar yadda namiji yake inzali. Saboda haka ta wannan ɓangaren ne ake iya samun ɗa. Loli ne sai namiji ya fitar, sai mace ta fitar, sannan su haɗu, sannan ne a iya samun ɗa. Kenan ashe duka abun hanya guda ce. Shi yasa wata mata ma wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya yi magana cewa idan ta ga ruwa za ta yi wanka in ta yi maholki, sai wata ta tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau wa hal yakunu hadha? Ta ce wannan din yana kasancewa, ita bata ma san mata tana maholki ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, yau min aina yakunu shabahu, makamancin daga ina yake kasancewa? Ba daga namiji ga yana kwana da mace ba? To ita ma mace dan ta ga tana kwana da namiji cikin, tana kwantar namiji cikin barci, duka ɗaya ne.
Kenan dan wannan ɓangaren yayi, wannan ɓangaren ma yana iya yi, tunda abun ya zama iri ɗaya. To wannan kenan. Saboda haka kun ga wannan abin da hadisin yake tabbatar da mu kenan, ko yake karantar da mu kenan. Sannan wannan hadisi yana karantar da mu na daga cikin siffa ta Allah subhanahu wa ta'ala kunya. Saboda da ta zo daga bayani sai ta ce inna Allah la yastahayi min alhaq. Lalle Allah in dai game da gaskiya ne ba abin kunya ba ne a wurin shi. Kamar yadda ya faɗa mana a cikin Alkur'ani ko? Inda yake faɗa mana mi? Yake cewa mi? Inna Allah la yastahayi an yadriba masalan ma ba'udatan fama fawqaha. Kenan shi Allah a wurin shi ba abun haɗi ba ne, ba abun kunya ba ne ya buga misali na sauro ko abin da yayi ƙasa ga sauro ma. Na fawqaha a nan abin da ya ma ka samu sauro ake nufi, ba abin da ya sama ga sauro ba. Ina fata an gane. To kun ga ashe nan sai yake nuna mana siffa ce ta Allah, ashe kunyan ma. Saboda haka kenan kunya abu ne wanda ake da buƙata ga duk mutum, ko namiji ko mace. Ana da buƙata, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada su gida biyu, ya ce alhaya wal imanu qurana, da kunya da imani hada suke da juna, ba a samun ɗaya a rasa ɗaya. Bai yiwuwa a ce a wane shi yana jin kunya amma dai baya da imani. Bai yiwuwa a ce a'a wane yana da imani kunya da abba ya je, ba zai yi ba. Ba yanda za a yi a samu ɗaya a rasa ɗaya. In dai yana jin kunya, tabbas ɗin yana jin kunya, to sai ka samu yana da imani. In kuma tabbas ka same shi yana da imani, to sai ka samu yana jin kunya. Bai yiwuwa a samu ɗaya a rasa ɗaya. Tagwaye ne, haɗe suke da juna. Saboda haka wato ita kunya wani abu ce daban. Kun ga a nan ko munan yarenmu na Hausa so da yawa yake saka wasu abubuwa. Akwai abubuwa da yawa wanda da Hausa muke gayin su, da Larabci muke gayin su saboda kunya. Haka ne ko? Da Larabci muke gayin su, da al'auran namiji, da al'auran mace, da dubura, duka da Larabci muke faɗin su, ba mu faɗin su da yarenmu na Hausa. Daidai da kusanta ta auren ba sakaye muke yi. Sai ko a ce kwanan armi, ko a ce saduwa, ba da ya fitowa karara a faɗa abin, saboda kunya wani abu ce babba. Shi yasa shi Bahaushe yana da wannan, duk abin da zai yi yana sa kunya ciki. To kun ga kuma haka ake so. Ita wannan matar ta zo tambaya gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, tambaya ce wadda ɗiya mace ce ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi namiji ne kuma akwai maza. Saboda haka kenan za ta yi tambaya. Dole tambayar da za ta yi tana da alaka da al'aura, tana da alaka ta zamantakewa tsakanin ɗan namiji da mace. Sai da ta ainihin zito gaciya ta ce a'a, duk da dai Allah ba abun kunya ba ne gare shi wurin gaskiya, wurin faɗin gaskiya, dan ta kare abin da za ta faɗi, domin ba wai ta zo ne dan ta yi rashin kunya ba. Magana ce wadda dole ta sakaya. Kuma wannan shine ake so ga dukkanin kowa. Duk wanda zai yi tambaya da take da alaka da wani abun da ya kamata a ji ya kunya, to yana da kyau mutum ya dan saka ya ji kunya. Ku diba Sayyidina Ali, Allah ya kara masa yarda, mun karanto hadisin a baya. Shi mutum ne mai yawan fitar da maziyi. Ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kasa, saboda manzon Allah sirikin shi ne. Ba sai ya aika Miqdad da bai tambaya mushi. Shi ya kamata ya tambaya, amma saboda Annabi sirikin shi ne sai ga bai iya wannan tambayi. Ai kunya ce. Wata mata ma da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tambayar shi tsarkin haila. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mata ki je ki in ki yi kaza. Ta ce ban gane ba, ya zane ce ki je ki yi kaza, ban gane. Sai da Aisha ta ce mata taho mu tai, ta ja ta can cikin lungu ta gaya mata yadda abin yake dalla dalla. Saboda mi? Abu ne wanda yana da alaka da jin kunya, bai kamata a ce an fitar da shi karara ba. To haka ake so kuma a addini ya zamanto ana jin kunya, ba kowace magana ce za a fitarwa ba a zo a faɗe ta. Ina fata an gane. To sannan darasi da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi shine cewa ita kunya, wato in dai game da neman sani ne, neman ilimi ne akan abin da baka riga ka sani ba, kana son hukunci, to bai kamata ka ji kunya ba. Akwai wani abin da ya shige maka duhu wanda ya kamata ka tambaya don ka san shi, amma sai ka ce kunya nake ji. A wurin neman ilimi ba a yin haka. Dole ne ka san hikimar da za ka yi sai ka yi wannan tambayar taka. Yanzu nan misali a ce kai ɗin da baka iya wankan janaba ba, kuma ga ka, sai ka ce ni kunya nake ji in tambaya wai ban iya wankan janaba ba. To shi kenan sai ka zauna da kunya ka, sai ka mutu da jahilci, ka mutu babu ibada. Dole ka yi tambaya. Duk abin da yake da alaka ko wani abin da zai cewa a in na yi kaza ko akwai tsarki na ko ba tsarki na ko kaza ko kaza, duk abin da yake da alaka da ilimi, To bai yiwa mutum ya ce yana jin kunya tambaya game da shi. Dole ka yi tambaya domin ka samu ilimin, ka fita daga cikin wannan jahilci. Ina ba ta an gane. To kuma wannan kun ga yana daga cikin abin da za mu ɗauka cewa yana daga cikin wato ladabi kyautata zance. Mutum in zai faɗin magana ya kyautata zancen shi gaban wanda zai faɗi. Ka zo gaban malami, bai kamata a ce duk abin da ka ga dama faɗi ba ka hito ka gare shi gatsau ko ina. Wannan babu ladabi a ciki. Kenan idan za ka yi tambayar da take da alakar kaɗan sakaya, kaɗan sunkuya, kaɗan yi ƙasa-ƙasa, to dole ka yi a gaban malaminka. Ba za ka fito ba haka ƙarara ka ce a ni zan hito malam in faɗi kaza da kaza da kaza da kaza ne, ba a haka nan. Domin yana iya zama jafa'i, yana iya zama wato ta'addanci ne za ka yi, ba ci gaba ne kake so na ilimi ba. Allah samu dace. To wannan kenan. Sai hadisin mu na gaba. Ku hadisi na nawa ne gare ku? 37? Ni dai da uku ne gare ni. Yawwa. To hadisi na 33 shine an Aisha ta radiyallahu anha qalat, an karbo shi daga Aisha Allah ya kara mata yarda, ta ce kuntu agtasilul janaba, kuntu agsilul janabata min thawbi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina wanke janaba daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fa yakhruju ila salat, sai annabi ya fito zuwa ga sallah. Tace wa inna buqa'al ma'i fi thawbihi, lalle ana ganin sauran kufan ruwan ko kuma lemar ruwan a cikin tufashi. Wa fi lafzi muslimin, a cikin lafazin Muslim kuma sai Aisha ta ce laqad kuntu afrukuhu, na kasance ina goge shi ko ka ce ina karkare shi, shi mani, min saubi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, farkan gogewa. Ta ce fa yusalli fihi, sai ya salla a cikin wannan da wannan tufa. To wannan hadisi ruwaya ta farko ruwaya ce da al-Imam al-Bukhari ya rawaito, Imam Muslim ya rawaito, al-Imam Abu Dawud ya rawaito, Tirmidhi ya rawaito, Imam An-Nasa'i ya rawaito, haka al-Imam al-Baihaqi ya rawaito ta. Ai Ibn Majah ma ya rawaito wannan hadisi. Saboda haka Aisha Allah ya kara mata yarda, kun ji ruwayoyin guda biyu ne. Ruwaya ta farko ta ce tana wanke shi, in ta wanke shi zai fita sallah, wurin ma bai ida bushewa ba, kuhan ruwan na nan, ya je ya sallah da abunai. Ruwaya ta biyu ita ce gogewa take yi ko karkarewa take yi ga tufar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta je ta yi sallah. To bari mu ɗauki darasin da ke cikin hadisin kahin mu je bayanin da malamai suka yi dangane da abin da ya shahi maniyi. Wannan ana magana ne akan maniyi. Darasin da za mu ɗauka a cikin hadisin shine, a nan za mu ga cewa lalle hadisi abu ne mai maniyi abu ne mai tsarki, ba abu ne mara tsarki. Saboda an samu ruwayar da ta tabbata ba a wanke shi ba, an goge shi kuma an yi sallah da tufai. Abin da za mu ɗauka na biyu a wannan hadisi shine wato mustahabbancin gusar da shi game da tufa da jiki, a wanke shi in yana ɗanye, a goge shi ko a karkare shi in yana busasshe. Wannan haka za mu gani ruwayoyin guda biyu haka suka taho. Guda ta ce tana wankewa ko guda ta ce tana mi tana gogewa. To a nan za mu shiga ɓangaren wato saɓani da malamai suka yi na fahimta. Ikhtalafal ulama'u fi najasatil mani. Malamai sun yi saɓani a cikin najastuwan mani. Shin mani najasa ne ko ba najasa ba? Yanzu haka wani bai san da wannan magana ba, cewa malamai sun yi saɓani akan wannan matsalai. Shin mani najasa ne ko ba najasa ba? To ku ji, sai ya ce zahabatul hanafiyya, mazhabar Ahmad bin Hanbal, ai abin nan Abu Hanifa, sun tahi akan wal malikiya da mazhaban malikiya, mazhabar al-Imam Malik bin Anas, sun tahi ila najasatihi, zuwa ga cewa mani najasa ne. Mustadilli da bi ahadisi guslihi Min saubi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su ma sun kafa dalili da cewa ai gashi nan ga tufar Annabi sallallahu alaihi wasallam an wanke shi. Ina fata an gane. Wa min hadha alhadith alladhi ma'ana, mala ya ce daga cikin dalilan akwai wanga hadisin da ke tare da mu wanda muka karanta. Kun ji wannan biyu, wayannan magabata guda biyu ko? To ku ji da kyau. Wa zahaba Shafi'i wa Ahmad wa ahlul hadis wa Ibn Hazm wa Shaykh al-Islam Ibn Taymiyyah wa ghayruhum min al-muhaqqiqin ila taharatihi. Al-Imam Shafi'i da Imam Ahmad da malaman hadisi, masana hadisi, da Ibn Hazm zahiri mai mazhabar zahiriya, da Sheikhul Islam Ibn Taymiyya da wasunsu daga cikin malamai wanda suka tabbata suka tumbatsa akan ilimi, sun tahi ila taharatihi, zuwa ga cewa maniyi tsarkakakken abu ne, ba najasa ba ne. Mustadillina bi adillatin kasiratin, mala ya ce su ma sun kafa dalilai da hujjoji masu yawa. Minha ma ya'ati, daga ciki akwai abin da zai zo. Suka ce na farko, sihhatu hadis a hadisu Aisha, hadisu farko Aisha a Aisha talmani min thawbi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ingancin hadisin nan na Aisha wanda ya zo akan cewa Aisha tana karkare shi daga tufar Annabi sallallahu alaihi wasallam idan kana ya bisan, idan ya kasance busasshe, bi zufuriha, da aka yi fatta kuma take karkare shi. Sai suka ce falau kana najasan, da ya kasance najasa ne, ta ce lama kafa illal ma, da ba abin da zai isuwa game da maniyi sai ruwa, sai dai a sa ruwa a wanki. Kasa irin najasati, kamar sauran najasoshi. Yanzu mutum ya yi bawali bai sa ruwa ba ya goge shi ya tashi ya tai ga tufar shi. Yanzu mutum ba haya ya taba shi ga tufar shi bai wanke ba ya ce shi kenan ya wadatas, zai yi? Ko jini, kaga ba zai yi ba. To shine sai ya ce kuma suka kawo dalili na biyu, suka ce annal maniya, cewa shi maniyi huwa asalul insan wa ma'adanihi, shi maniyi shine asalin dukkanin mutum kuma shine ma'adani na kowane mutum. Asali nan ne aka aje tsatsan mutum a cikin maniyi, kenan asalin kowa shine maniyi. Sai suka ce fala yanbagi an yakuna asluhu najasan khabisan, bai yiwa ya zamanto asalin mutum ya zama najasa, ya zama kazanta ne, ba zai yi ba. Sai suka ce kuma wallahu karramahu wa taharahu, gashi Allah ya darata dan adam kuma ya tsarkake dan adam, ya za a yi a ce najasa ne shi? Kun ji wannan dalilan? Sai suka ce kuma lam ya amuru nabi sallallahu alaihi wasallam bi gasalihi, Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa ba da umarnin a wanke shi ba. Wa taharruzu minhu, kuma annabi bai taɓa cewa ba ku dinga kiyaye kawunan ku daga mani, kal bauli, kamar yadda ya ce istanzihu min al baul. Mun karanta baya ko annabi ya ce ku tsarkake kawunan ku, ku yi nesa nesa da bawali. Kaga annabi bai taɓa ba da wannan umarnin gaba da maniyi ba. Sai suka tunda bai ba da wannan umarnin ba, to bai yiwa ya zama najasa. Ya ce ajabu an ahadisu guslihi, sun ba da amsa game da hadisin da ya zo wanga wanda muka karanta na Aisha wanda ta wanke mani. Suka ce bi annal gusla, domin shi wankewa da aka ce ai la yadullu ala najasati, baya nuna cewa najasa ne dan an sa ruwan an wanke shi. Suka ce kama anna ghusl al makhat, wanke majina, wa nahwahu, da makamantin shi, wato wanke majina da makamantinta, da makamantin, wa nahwihi, da makamantinta, la yadullu ala najasatihi, baya nufin cewa najasa ce. Yanzu idan majina ta sabka ga tufafinka, kana sa ruwa ka wanke ko baka sa? Ai kana sa ruwa ka wanke ko? Ya nuna najasa ce? Bai nuna najasa ba ce. Sai suka ce wancan wankin ma da Aisha ta yi ya zama kamar wannan wankin da aka yi ma majina.
Kaji amsar da suke ba da. Sannan sai suka ce kuma wan nazafatu minan najasati wal mustaqzarat matlubatun shar'an, wato ita tsabtacewa daga najasa da dukkan abubuwa da suke ne ƙazamta ne, ana neman su ne a shara'ance, ana cewa a je a wanke duk abin da ya faru, a ce ka ai ibada sai an wanke. Fa kaifa la yaqirru ghasluhu sallallahu alaihi wasallam? Dan mi annabi bai tabbatar da cewa wannan dole sai an wanke shi ba? Dan mi kika karkare? Kun ji hujjojin da suka ba da. Dan menene Aisha ta karkare shi ga tufar annabi ba ta ce shi kuma annabi bai ce dan mi ki wanke ba karkarewa zaki ba? To wannan shine hujjojin da su waɗannan malamai suka ce akan cewa maniyi ba najasa ba ne. Ina fata an gane. Saboda haka haka za ka kallon duk littattafan da suka zo suka kafa suka zo game da abin da ya shahi maniyi, da za ka tada malamai sun kasu kashi biyu. Wasu sun ta akan cewa najasa ne tunda an samu an wanke shi, wasu sun ce a'a ba najasa ba ne. To kai wace fahimta kai? Wace fahimta kai? Ka je ka karanta dalilan kowa, za ka gani wanne ne ya fi kafa hujja kwakwara a kan dalilin shi. To ala ayyi halin, duk wanda muka ɗauka, mu da ba kowa ba, mu da ba ma'ilmanta ba, muna da magabata. Illa ka ce aka yi abu baka da magabaci a kan shi. Ina fata an gane. Yanzu menene, wanne ne ya fi zama dalili kwakwara? Ba mu kai ilimin da za mu iya cewa ba, tunda in ba wani malami babba daga cikin mai malamai ya fitar da kaulin rajih a ciki ba, ya ce ga rajihi ba, to dole kana iya faɗa bisa kuskure. Sai ka bar maganganun yadda suke, wadda zuciyarka ta hina tsuwa sai ka ɗauka ka yi amfani da ta, babu matsala. Ina fata an gane. Domin kana da magabaci. Illa a cikin addini ka zo ka kira abu, amma waye magabacin ka? Kai baka da magabaci, baka da magabaci. Ina dalili? Ka ce a yau ni gani ne kaza ne. To wannan kuma baya addini. Dole ka samu magabaci. Ko da ka samu magabaci kuma in ta yi tahiya, in ka gano dalili ta hanyar magabata kuma wanne ya fi ƙwari, sai kuma ka bar wannan ɗin sai ka ɗauki wancan. Ina ba ta an gane. Wannan shine addini. Ba son zuciya ba, ba yin yadda muka ga dama ba, ba za mu abin da muke so ba, a'a, yanda aka karantar da mu haka za mu yi addinin mu. To wannan shine dangane da abin da ya shahi wato wannan hadisi wanda aka samu wannan ɓangare Aisha Allah ya kara mata yarda ta wanke shi, wannan ɓangare kuma ta karkare shi. Kenan sai suka kafa mushi, sai suka wato sai suka siffanta shi da kamar majina ce. Majina tana iya taba jikinka, abu ne mai tsarki ba najasa ba ce, za ka iya wanke ta, kuma in ta bushe za ka iya karkare ta, shi kenan ta fita daga jikinka. Bai nuna cewa karkara da ka muta sutura ka bata da tsarki, sutura ka tana nan da tsarki, sai dai in kai din ne kake ganin ya kamata ka sa ruwa ka wanke, sai ka sa ruwa ka wanke. Ina fata an gane. To Allah samu dace. To sai hadisi na 34 shine an Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ya kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qal, manzon Allah tsira da aminci Allah tabbata gare shi ya ce, iza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan namiji ya zauna tsakanin sasanninta guda huɗu. Wannan kinaya ce ta saduwa, wato sakayan zance ne. Kenan namiji ya zamna tsakanin sasannin mace guda huɗu, hannayenta guda biyu da kafuwanta, kinaya ce ta cewa ya zo wato kwanciya da ita. Shi yasa ya ce iza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan ya zauna tsakanin sasanninta guda huɗu. Yace summa jahadaha, sannan yayi ƙoƙarin wato biyan buƙata da ita. A nan jahadaha shi ma kinaya ce ta shiga jikinta ta hanyar saduwa. Muna fata an gane. To sai Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wajabal gusulu, haƙiƙan wanka ya zama wajibi. Wa fi lafzin li Muslimin, a cikin wani lafazin na ruwayan Muslim sai ya ce wa illam yunzil, ko da bai fitar da maniyi ba. Ina fata an gane. Wannan hadisi Imam Bukhari ya rawaito shi, Imam Muslim ma Ya rawaito shi, al-Imamu Abu Dawud ya rawaito shi, Imamu Nasa'i ya rawaito shi, Ibn Majah ma ya rawaito shi, al-Imamu al-Baihaqi ya rawaito wannan hadisi. Kenan duk lokacin da namiji ya yi ƙoƙarin kwantawa da iyalin shi, to wanka ya zama wajibi a kan shi inda ya yi ƙoƙarin saduwa da ita. Kuma ruwaya ta Musulun sai ta ce ko da bai fitar da maniyi ba. Ina fata an gane. To kun ga shi wannan hadisi ga abin da yake karantar da mu kenan. Daga cikin darasin da za mu ɗauka a wannan hadisi shine cewa wajabcin wanka min ilajir zakari fil farj. Wanka ya zama wajibi daga lokacin da al'auran namiji ta haɗu da al'auran mace, wa illam ya hasulil inzal, ko da inzali bai samu ba, ko da bai fitar da maniyi ba kenan. Ina fata an gane. Wanka ya zama wajibi. Kun ga shi ne ɗazu na ba da misali ko cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam da Ummu Sulaim ta tambaye shi cewa idan mace ta yi mawalki za ta yi wanka, sai Annabi ce in ta ga ruwa, kenan in ta yi inzali. Shi ma namiji in ya yi inzali, wannan duka guda ne. Shine na ce to bambanci shine idan saduwa aure ce ba sai an fitar da maniyi ba, ko ba a fitar da maniyi ba, in dai an sadun to sai an yi wanka, da namijin da macen duka, ko da ba ko ba wanda ya fitar da maniyi to sai an yi wanka. Wannan hadisin da shine malaman fiqh suka kawo hujja, suka cewa mugibul khashafi fil farj ko wato duk lokacin da ko yaya al'auran namiji ta shiga a al'auran mace, to shikenan wanka ya zama wajibi, ko da ba a fitar da maniyi ba. Wannan hadisi kuma zai kasancewa hadisi ne nasikh. Ina fata an gane. Hadisi ne wanda ya soke wani hadisi. Wani hadisi ne wanga hadisin ya soke? Hadisin da Annabi ya ce alma'u min alma'i, ruwa daga ruwa. Kenan idan za a sa ruwa a yi wanka sai in ruwan mani ya fito. Ina fata an gane. To wannan hadisin ya soke wancan hadisin. Wancan hadisin alma'u min alma ya zama hadisi mansukh. Ina fata an gane. Kamar yadda ayoyin Qur'ani suke, to haka ake samun hadisai. Ayoyin Qur'ani akan samu aya ta soke hukuncin aya ko? Haka ne ko? Za ka samu wata aya ga ta nan fa ana karanta ta, amma an soke hukuncinta. Ina fata an gane. Akwai wanda yake cewa wallazina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan, a'a, ayar sakin nan ba ita ba. Kai, ku ba da ayar wanda ya ce matan su tabbata mata'an ilal hauli ghairi ikhraj. Duk mutumin da ya saki mata za a zaunar da matan ta zauna har shekara guda ba tare da fita ba. Wannan aye tana nan tabbata ko an soke hukuncinta? An soke ko? To haka za ka tada irin wa'annan ayoyin, wata aya ta soke hukuncin wata aya, wata aya ta soke hukuncin wata aya. Shi yasa dole dole sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam a gane ma'anar Qur'ani. Wannan kullum muna gai, wanda duk ya ce ba sai da hadisi ba, hadisi ƙarya ne, to wallahi ba zai iya gane ma'anonin wasu ayoyi ba daga cikin ayoyin Alkur'ani. Yanzu dan Allah, akwai da aya da ta ce wala taqrabu salata wa antum sukara, la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna. Kada ku kusanci sallah kuna maye har sai kun san abin da kuke faɗi. In kun sha giya kenan ko? Allah ya ce ka kusanci sallah. A nan ya nuna giya haram ce? Ha? Ba ta da haramci illa haramcinta ka sha lokacin sallah. In ka sha ba lokacin sallah ba, ka sha abu ba matsala. Ko ba haka ba ne? To ayar da ta ce yas'alunaka anil khamri wal maisir, ita dai yas'alunaka anil khamri wal maisir qul fihi ma ismun kasirun ko kabirun wa manafi'u lin nas.
Suna tambaye ka game da giya da caca, sai aka ce ka ce musu a cikin sha'anin giya da caca akwai zunubi babba, akwai amfani ga mutane. Ya haramta giya kenan? Ya haramta caca kenan? Illa iyaka haramun ne saboda akwai zunubi, amma kuma wancan wajen amfani fa sai ka ce to ni ba na yi ba ne dan zunubin, na san zunubin zunubi ne, amma dan in ci amfanin na yi. Ko ba haka ba ne? Tunda an ce akwai amfani ga mutane, ko ba haka ba? To yanzu kuma sai wata aya ta ce ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihuna. La ku da kuka ce kun imani, lalle giya da caca da aruwa da gumaka dukkanin su kazamta daga aikin shaitan ne, ku nisance su in kuna son ku samu tsira. Ta haramta ko bata haramta ba? To wayancan ayoyin me ke nuna cewa su ba su aiki? A sai hoka hiddo wani abin da ke nuna mana wannan ayoyin ba su aiki. Idan ni na zo na ce wagga aye in ka ce ba ta aiki, ayar da aka ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna, to sai na zo na ce maka ga wata malam wannan aya mai take ne, sai ka ce a wannan aya an soke ta da waccan aya, amma kuma kai baka yarda da hadisi ba, sai in ce to bai yarda da magana ka ba. Ni giya dima za ni da an yi sallar isha in kwankwada abuta kayan asuba ta sake ni, haka Allah ya ce ka in sha ta dai ina ka in kusanci sallah ina maye. Sai kai ka bani dalilin zai goge wannan magana. Idan ka kawo waccan aya sai ka kawo min dalilin da ya nuna wagga aya ita ta soke waccan, dan ba ka samun dalilin sai ka komo ta cikin sunna ko a samo shi. Babu dalilin sai an koma can cikin sunna sannan a samo shi. To haka nan ne za ka tarda hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam wasu na soke wasu, ina fata an gane. Shi yasa akwai matsala, za ka tarda hadisai guda biyu, guda ya ce a yi, guda ya ce a bari. Ya za ka iya warware matsalai? Shi yasa wani aka ce wani malami ya ga Bulugul Marami ya ɗauka ya diba ya ce kai littafin mai rikici. A kai ke da rikicin tunda baka san zakarar da mai matsalar ba, saboda mai cikin su ke da irin wanga hadisan. Akwai wanga hadisan ciki duka guda biyun, da wannan alma'u min alma da wannan duka suna nan. To ai lalle ai kaga akwai rikici. A wani hadisi ya ce in an yi sadu sai in an ruwa ya fito a yi wanka, wani ya ce ko ba hito ko ruwa bai hito ba sai an yi wanka. To ya za mu rarrabe wannan matsalai? Shi yasa su hadisai idan suka haɗu, wani ya ce a yi, wani ya ce a bari, na farko za a kalli ingancin su, wanne ne ingantacce daga ciki, wanne ne ba ingantacce ba. Idan an samu ingantacce an samu wanda ba ingantacce ba, ai rigimar ta rabu. Waye ke daidai ba ingantacce ba? To yanzu sai aka samu a'a dukkaninsu ingantattu ne. To yanzu ya za a yi? Ga su sun kowanne ya inganta, ya za a yi? Dukkaninsu ingantattu ne. To ya za mu yi mu haɗa su gaba ɗaya mai aiki da su? Ina fata an gane. Ya za mu haɗa su gaba ɗaya mai aiki da su? Idan ba za su haɗu ba, to sai a kalli ya za a yi, wanne ne ya soke wani daga ciki. Sai an ga dole wa'innan sai an samu wannan ciki. To in mutum baya biyan malamai sai ya zo na ya bi matanin hadisi shi kadai, shi bai san karatu, bai san sharhi ba, nan ya tsaya. Shi dai ga matanin ya tsaya, dole ya ga rikici, tunda shi matanin bai rarrabe matsalar ba. To kuma suna nan irin wa'innan hadisan suna nan zaka tada su suna da yawa. Akwai hadisin Busra, akwai hadisin Talqi dan Ali, duk suna cikin Bulugul Marami. Wani hadisi ya ce in ka taba zakarinka alwala ta warware, wani ya ce in ka taba ba ta warware ba, ai wani nama ne daga jikinka. Wannan matsalar kaka za a yi warware ta. Ha? Yanzu tun da matani yake bi, ai dole ya ce akwai rikici. Saboda Allah shi bai san ko wannan nan inda ya karanta nan kaɗai ya sani, ba ya da sharhin hadisan ya je wani bayani malamai suka yi, ya malamai suka warware wannan matsalai, sai ya ce dole littafin akwai rikici ciki. Ba ya da rikicin komi, kake da rikicin. Sai an ga wanne hadisi ne ya zama ingantacce, sannan wanne ne ya soke wani, sannan kuma bayan wani ya soke wani, in ma ba wanda ya soke wani, to ya za a haɗa su duka a aiki da su? Ya za a yi a haɗa su a aiki da su duka? Dole sai an kawo, domin akwai hadisan wanda dole haɗa su ake a aiki da su kowanne kuma, domin ba wuri guda ne ba.
To wannan shine. To kun ga wannan hadisin ya soke hukuncin wancan hadisin. Ya soke hukuncin wancan hadisin na wannan alma'u min alma'a, an soke hukuncin shi. Yanzu akwai hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana ziyarar makabartu farkon musulunci, a ƙarshe kuma ya ce aje. Dukkanin hadisai ne ingantattu, ya hana. Kuma can kuma zuwa gaba kuma sai ya ce ku zo ku yi. Kuma akwai nasik da mansukh, akwai wanda cikin hadisin guda ɗaya ne shi ke nasik ɗin kuma shi ne mansukh ɗin. Shi ke kore, shi ke shafe hukuncin, shi ke tabbatar da wani hukuncin. Za ka tara wani hadisin haka yake. Za ka tara wani hadisin kuma wannan farkon musulunci ne, a ƙarshe kuma sai aka soke. Yanzu za ka samu hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam idan aka yi mutu, idan mutum ya mutu, sai aka zo aka ce ya Rasulullah, ga ɗan uwanmu ya rasu, ka mai sallah. Sai ya ce ana bin shi bashi? Sai a ce eh, ana bin shi bashi. Sai ya ce to ku je kuma abokin ku sallah, ni ba zan mishi sallah ba. Kaga wannan hadisin farkon musulunci ne Annabi ya ɗora yin haka. Sai ya ce ku je ku yi mishi sallah. Yanzu ƙarshe da musulunci ya yi ƙarfi, sai gwamnatin musulunci sai ta ɗauki nauyin biyan bashin, sai Annabi ya mai sallah. Kuma tare da cewa a nan ma cikin sahabbai akwai wanda suka ɗora ɗaukar lamanin bashi. Ana bin shi bashi, eh, to wa zai ɗauki nauyi zai biya mishi bashi? Wane? Ni na ɗauka. Ce ka ɗauka, eh. Ya ce to shikenan, sai Annabi ya mai sallah. Kaga in ka kalla farko ga yanda lamarin yake, amma kuma tahiyya tana taya sai lamarin yana sauyawa. To haka za mu ta ganin irin waɗannan hukunce-hukuncen a cikin hadisi. Idan muka tsaya dukkan littahi, in dai ka tsaya ka ce za ka ɗauko matanin shi ne kadai kuma ka fahimci karatun a nan, to za a yi ta samun matsaloli. Duk littafin da ka sani yana da bayanin da malamai suka yi akan abin da ke tafiya a kan shi. Duk hukuncin da ka sani za ka ga sun kawo bayanai dalla-dalla, ga hujja, ga komi abin da ke tafi akan ƙarƙashin shi. In ma hadisi ne, in ma tafsiri ne, za ka tarra. Shi ne fa'idai. Shi yasa ba wanda zai iya fahimtar addini, ƙur'anin ma ba za ka iya fahimtar shi ba sai da hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuma akwai matsalolin suna nan da yawa birtik wanda hadisin ne ya zo da su, ƙur'ani bai zo da su ba. Yanzu da Allah, akwai ayar da ta ce in ka yi kaza alwalarka ta kare? Ya? In banda ba haya, akwai abin da ke kare alwala? Akwai? Menene? Eh? Ridda? Kana da aya? Aya ce nake so ka bani fa. Aya nake so ka bani. Akwai? Mun dai san ba haya. Allah ya ce wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-ga'iti aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an, sai ce mi? To nan ma magana taimama ce. Ba a samu ruwa ba sai a yi taimama ko? To alwala kuma cewa idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. To idan na riga na yi alwala ɗaya ta sallah asuba, me yake nuna mana alwala ta warware? A Alqur'ani. Qur'ani fa nake so zalla, ka gaya mini menene zan yi alwala ta warware? A? Akwai? Na yi alwala ta da asuba, dama Allah ya ce in na tashi zuwa sallah. Ko a'a, ko ba ta warware ba dai in na zo sallar dole sai na alwalai. Ita tana warwarewa ne ko ba ta warwarewa? Ba, fakat nake so in shi. Tana warwarewa ko ba ta warwarewa? A Alƙur'ani tana iya warwarewa? A? Yawan ba ta warware ba, me zai sa kuma in sake yin wata? Menene zai sa ta warware? Yanzu ba gaba ɗaya in ka diba Ƙur'ani, in ka kalli Ƙur'ani gaba ɗaya, in ka kalli Ƙur'ani gaba ɗaya, idan kai ba haya ko baka karkare ba, ko tasowa kai da shi ga duburarka da wandanka, in ka zo kawai alwala za kai sallah, babu matsala. Haka ne jama'a ko ba haka ba ne? Akwai ayar da sai ka je ka wanke shi ka zo kai alwala. Alwala ce idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum. Baya ga shi ina aka ce ka je kai tsarki?
Akwai? Ha? Wani aka ce in kai bawuli ka wanke. Duk wa'annan karatun ina muka samo shi? A hadisi muka samo shi. Ha? Abubuwa da yawa Allah ishara ya game da su. Bai ce ga yadda za a yi ba. Shi dan saboda mi ya aiko malamin. Shi malamin sai isar da saƙon. Kuma har kullum mutane muna son ku fahimci wani abu guda ɗaya. Rahama ce aiken manzon Allah sallallahu alaihi wasallam gare mu. In ba dan aiken manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to da rikicin ba zai kare ba, kuma yawa gare ta cikin mu. Duk wannan hayanai da kuke gani da sabanin, wallahi in ba da hadisan ba da ba a san inda za a ba. Ko kana tsammani kai ne zaka nuna ka fahimci Qur'ani ni in bi ka? Ha? Ni ba ina da to fahimta ai. Ko akwai wanda aka ce dole sai an bi shi? Akwai shi? Babu. Da za ka yi ta samun rikici cikin tahiyar addini. Wanga su ce mu fahimtar mu kaza game da aya, wanga su ce mu ba wannan fahimta gare mu ba. Ko ba haka ba ne? Amma duka gaba ɗaya sai aka tattara mu aka samu ƙarƙashin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi to ga malamin ku nan. Me ya fassara aya? Me ya karantar da sahabbai wannan aya? To haka za mu yi. Me ya ce mu yi? Ya ya ce mu yi sallah? Ya ya karantar da mu yi sallah? To haka za mu yi. Ya ya karantar da mu yi wankan na janaba? Tunda Allah ya ce mu yi wankan, to ya za mu yi? Taimama ma da ya ce a yi taimama, ya ya karantar da mu? Shi ne malamin da aka zo, shi ya san ƙur'anin, shi ke fassara mu aikin ƙur'ani. In sai ka samu wani ya zo ya tsaye ya ce wai da share da kwasar tsumman mahaukaciya da littattafan nan na addini dai. Saboda shi ɗin ma yana da ɗan taɓin hankalin. Eh, hankalin bai zama cikakke ba. Ai yanzu misali, duk mutumin da ka samu ya ce maka ba ruwan shi da littafi, ba ruwan shi da hadisi, gaba ɗaya bai damu da su ba, ai yana da malami. Wa ya karantar da malamin shi? Shi wa ya karantar da shi malami? Shi wannan wa ya karantar da shi wani? Shi wancan wa ya karantar da shi? Ta wace hanya aka samu wannan? Ta wace hanya? Ta wace hanya? Duk ƙarshe in ka bi ta sai ka tike ga ilimin, ko ba kai kaiwa dole ka tike. To ya littafan suke su kuma? Ka ji mutum ya fito yana magana Buharin nan da ake cewa Buhari ya rawaito, Muslim ya rawaito, wai shi yana suka wai bai yarda da Buhari ba. Wasu kattan yan giya ne su Buhari da Muslim, bai yarda da su ba. Abun mamaki fa, babu wani wuri cikin littafin Buhari wanda yake cewa ni na ce manzon Allah ya ci. Da Allah ko kun gani? Ko kun gani? Ɗaukar muku Sahihul Bukhari ku gwada mana inda zai cewa ni na ce manzon Allah ya ci. A Bukhari akwai? Ha? Silsila wace? Haddasani wane an wane an wane. In kana so ka karyata, akwai wanan ko babu shi? Wanan da yake cewa an yi shi ko ba a yi shi ba? Wanan da yake cewa an yi shi ko ba a yi shi ba? Har a kai ga sahabi. An yi sahabin ko ba a yi ba? Daga sahabin har a kai ga mai gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko ba haka ba ne? Ba fa shi ho ba inda yake cewa ni Buhari na ce manzon Allah ya ce, babu wurin. Duk inda ka diba sai kaga silsila yake bi har ya tike. Kuma wannan malaman da kaji Buhari da ya magana a kansu, kaf ɗinsu akwai tarihinsu. Ba haka ba ne kawai kara zube ake ɗiba abubuwan ana ta zuba ana ce an ce kaza an ce kaza. Duk wani wanda kaji Buhari na ruwaya gare shi an san tarihin shi, na ina ne shi, meye ɗabi'un shi, meye halayen shi, meye kaza, me ko mantuwa ka cika yi ba a karɓa hadisin ka. Mantuwa wannan aka ce ka cika da yin mantuwa, in ka taɓa yin ƙarya sau ɗaya ma ba a karɓa hadisin ka. Za a ce makaryaci ne, ba a karɓa hadisin shi. Kai ko rashin tausayi ka cika yi ba a karɓa hadisi a wurinka. Rashin tausayi fa. Kuma sannan ba a san kai wane ne ba, ba a karɓa. Sai an san kai wane ne. Yanzu kai ka shigo bako ne kai ba kan kace ai annabi malami na ya ce manzon Allah ya ce kaza kaza, ko sahabi wani ya ce manzon Allah ya ce kaza, a ce to shin kai din wane ne? Sai an ji tukun shi din wane ne, wane daga ina, daga wuri kaza, daga gari kaza, wani lokaci yayi zamani, zamani kaza yayi. To wanda ya ce ya faɗin yayi zama da shi ko bai zamani da shi ba? Ku ji fa, yayi zamani da shi ko bai zamani da shi? In bai zamani da shi ba, ce wannan magana ku aje ta. Yanzu ni nan sai ce Shehu Dan Fodiyo ya ce kaza, sai a ce to ni na gami na da Shehu Dan Fodiyo, na gan shi. A ce ni na ce Shehu Dan Fodiyo ya ce, sai a ce da yaushe, ina na gan shi ni. Jama'a kun ji yadda abun yake fa, sai ka bi san magana ta tahi.
Ha? To haka ne fa hadisan suke. Saboda haka wannan hadisan su ne suke karantar da mu addini, su ne suke nuna mana addini. Idan duk mutumin da ya zo rushe mana su, to wallahi zai rushe mana addinin ne gaba ɗaya, sai mu rasa makama. Amma yanzu muna da makama, duk abin da za mu yi akwai abin da aka ce mu yi. Ko ba haka ba ne? Yanzu mana duk aka rushe mana hadisan nan fa, sallol idodin nan guda biyu ba wanda za mu yi. Babu zancen da idin karamar sallah ko idin babbar sallah dan babu su. Ko akwai su? Fara akwai su cikin Qur'ani? An aka sha ruwa aka kare azumi ku ta ku yi idi, akwai? Akwai alama idin ma akwai wai? Babu. To yanzu wannan abun da sai aka rushe mana su gaba ɗaya saboda an ce hadisai an ce ƙarya ce akan manzon Allah, ƙarya ce bai ce ba kaza kaza, aka rushe mana su, ya za mu yi addinin? Shi yasa wannan guguwar da muke ji tana shigowa ƙauye dan mutanen suna amfani da jahilai ne da ke ƙauye, kuma a nan ma suna zuba ma wasu shubuhohi cewa kai wasu hadisan nan kaza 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 kaza, kai baka karanta abu ba, kai baka karanta bayanin da magabata suka yi ba. Yanzu gashi nan hadisi muka kawo ko hadisai muka kawo, duk hadisan nan sai mun bi sharhin su, ko ba haka ba ne? Mai magabata suka tai akan su. Idan hadisin yana da alaka da wani hadisin da za a gama shi da shi, sai an gama shi da shi a ce ga yanda matsalar take, ko ba haka ba ne? Kawai shi kenan sai ka karanto mata nan hadisi ka ce wannan abun bai daidai da hankali ba, ƙarya ce aka ma manzon Allah. Kai dan baka da hankali ne kace bai daidai da hankali ba, ya daidai da hankalin masu ilimi, saboda mi sun bi kadigen abun sun warware matsalar, kai baka bi ta ba, baka san ta ba. Duk hadisin da ka sani bi sharhin shi, kai ka ga bayanin da malamai suka warware matsalai. Amma tunda baka sani ba, duk abin da ka gani sai ka ce akwai rikici ciki. Kwakwalwa idan ai daga capacity ne na ƙwaƙwalwa, ƙwaƙwalwa ka kai nan ta kunta ce bata isa ta ɗauki wannan abun ba, shi yasa kai din sai ka ga wannan abun da wuya ya zama haka nan ne. Amma a je ka samu malamai a buɗa maka wannan hadisin, wani bayani malamai suka game da shi, sai ka gane shi ga abin da ke karantar da mutane. Haka ne ko ba haka ba? To amma sai ka tarda an ce kaza da kaza. Yanzu ka diba ka gani, wai ka ji malami na cewa wai hadisi, wai tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa umirtu an uqatala nas, an umarce ni da in yaki mutane har sai sun shaida ba, sai ya ce kaga wannan ta'addanci ne wannan hadisi yake koya. Yanzu aya nawa cikin Qur'ani wadda ta ce aje a yaki kafirai sai addini ya zama na Allah? Babu su, babu ayoyin. Su wannan ayoyin su ma ta'addanci suke koyawa, ta'addanci ne suke koyawa su ma. Allah fa yake cewa qatiluhum, wani wuri yake cewa qatilul ladzina kaza kaza, qatil, haka Allah yake faɗi, ku yaki wanda suke kaza, ku yaki wanda suke kaza, ku yaki wanda suke kaza. Ba haka ba ne? Haka Allah yake ta cewa. To su wannan su ma duk ta'addanci suke koyawa ne. To in baka iya saurare ba za a bugar da kai a raba ka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa in ma baka da ilimi irin waɗannan mutanen ka daina sauraron su. Kawai ka daina sauraron su, shi'umomi ne, mutane ne suke shaidanu ne, so suke su raba ku da addini. Kwangila suka ɗauko ta su raba musulmi da manzon Allah. Su ha a wurin su ba a mai manzon Allah ba. A to ina aka yi shi? Tunda ba ce komi ba, tunda ya zo duniya manzon Allah bai ce ma kowa komi ba. To an yi shi kenan? Ha? Amma shi kuma shi mai bayanin shi ke zamana yana gan yanda abin yake, amma manzon Allah bai sai ya ga yanda abu yake ba. Wannan wani irin addini ne? To jama'a mu san abin da muke yi. Addinin musulunci addini ne na ilimi. Ka sa fahimta, in baka da ilimi ka bi malamanka na sunna su karantar da kai addini tiryan tiryan, nan zaka ga babu saɓani, babu matsala. Yanzu gashi nan duk in muka zo da matsala, in akwai inda malamai suka yi saɓani sai mun kawo saɓani, ko ba mu kawo shi? Kuma kowane da dalilin shi, ba saɓani irin namu ba na kiya. Mu irin namu ca ne kake ka kiya. Allah shirye da mu. Abin da na karanta zama daidai, Allah ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yi mana shi, Allah nuna mana shi mu gyara, Allah cire shi daga cikin zukatan mutane. Muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ka ɗaukaka musulunci da musulmai, Allah ka kaskantar da kafirci da kafirai, Allah ka zauna da ƙasar mu lafiya da sauran ƙasashen musulmi, fitintunu da dukkan matsaloli Allah ka yi mana maganin su baki ɗaya. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. Muna roƙonka ya Allah, bukatunmu na alheri Allah ka biya mana, abin da muke neman kariya Allah ka kare mu baki ɗaya, Allah ka kare mu daga dukkanin sharri da bala'i da makirci, Allah ka zubo arziki da kwanciyar hankali da zaman lafiya a karkararmu da ƙasar mu baki ɗaya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.